Na rantse muku da Allah, ba za ku bi ni bashi na kafara ba. A cikin garin nan na wuce wani ana ta musu da shi, yana cewa takalmin Annabi ya fi Annabi Ibrahim daraja a gun Allah.
Shugaba sayyadi takalmi, yau muna tawassali da takalmin da ya fi dukkanin annabawan Allah, takalmin da ya zama shugaban takalma, takalmin da ya zama shugaban annabawa. Dukkanin wani annabi yana ƙasa da wannan takalmin.
Yau cewa ake takalmin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa, takalmin Annabi ya fi kowa. To kaga wanda zai faɗi wannan magana yana nuna tabbas jahilcinsa ya kai makura, bai ma kuma san shari'ar Allah ba. Ƙimar ɗan adam, darajar ɗan adam ya wuce a kwatanta shi da takalmi. A tsaya a matsayin annabin sallallahu alaihi wasallam. An ce murhun gidan Annabi ya fi kowa. Duk wanda zai faɗi wannan magana alama ne da take nuna jahilcinsa da rashin sanin addinin Allah. Menene alaƙan murhu da bawan Allah da yake sallah, yake azumi, yake karanta Alƙur'ani? Matsayin Annabi, darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama a Ƙur'ani, a hadisai babu bayani akan yabon Annabi da girmansa, sai an koma ana kwatanta takalmin Annabi alaihi salatu wassalam. Na rantse muku da Allah, ba za ku bi ni bashi na kafara ba. A cikin garin nan na wuce wani ana ta musu da shi, yana cewa takalmin Annabi ya fi Annabi Ibrahim daraja a gun Allah. Rantsewa yake da Allah. Amma da yake dama da yawansu mutanen ƙauye ne, jahilai ne, Allah ya yi bayani a kansu. Al'arabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru alla ya'lamu hududa ma anzala Allah. Mutanen ƙauye sun fi jahilci da tsananin kafirci da munafinci da kuma nesa da sanin shari'ar Allah. Amma babu wani mutum mai hankali ko ba mai ilimi ba da zai ce takalmin Annabi ya fi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu daraja a gun Allah. Annabi da kansa yana alfahari, ana da'awatu abi Ibrahim. Annabi yana ce ni fa an same ni ne albarkan addu'an babana Ibrahim. Lokacin da Annabi Ibrahim ya gina ɗakin Ka'aba, ya yi addu'o'i. Daga cikin addu'ar da ya yi, Rabbana waba'ath fi'im rasulan. Annabi Ibrahim ya kaskantar da kai wa Allah, ya yi tawassuli da wannan aiki da ya na gina ɗakin Ka'aba, yana mai roƙon Allah ya tada wani annabi a wannan gari. Allah ya amsa addu'an Annabi Ibrahim. Allah ya tada annabi a wannan gari. Allah ya karɓi addu'an Annabi Ibrahim. Aka samu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda nasaba Annabi yana tikewa ne zuwa ga Annabi Ismail dan Annabi Ibrahim. Yau jahilci yayi yawa wa musulmai haka har su dinga cewa takalmin Annabi ya fi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu daraja a gun Allah. Ba takalmin Annabi ba, ƙuran takalmin Annabi ya fi kowa. Kuma jahilai suna yarda da wannan magana, ai komi na Annabi, ai kaza. Wai rashin yarda da hakan in Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Yau mu ne za a gwada mana son Annabi. Wallahi duk faɗar da muke yi da wasu, duk saɓanin da muke samu da wasu, ba saboda sun zagi iyayenmu ba ne, ba saboda sun zage mu ba ne, ba saboda sun ɓatance mu ba ne. Duk abin da muke yi wallahi don mu tsare sunnan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Kada mai da addinin Allah zamo abin wasa. Duk bayanin da muke akan wannan. Amma in ba haka ba, menene sabanin da yake tsakaninmu da su? Nawa suka ci mana na dukiya? Me suka yi mana na barna ko ta'addanci? Menene abin da yake tsakaninmu da su? Iya abin da zaka ce shine alhubbu fillahi wal bughd fillah.
Nuna soyayya ba wanda yake son Allah da nuna ƙiyayya ba wanda baya son Allah maɗaukakin sarki da manzonsa. To kun ga irin waɗannan guluwi su ne abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kada ku dinga wuce iyaka wajen yabani da girmama ni har a koma ana cewa kaza, har a koma ana cewa kaza. Yau in ka duba cikin Burda na Busiri, kaga abubuwan da yake faɗa akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya akramal khalqi mali man aludhu bi siwaka, wa zan fake da shi in ba kai ba? Waye zan yi garkuwa da shi, zan nemi tsari da shi in ba wajenka ba? La ilaha illallah. Shin Allah yana yarda a haɗa shi da wani don matsayin wannan kuwa, cikin mutane ko cikin mala'iku? Don haka waɗannan abubuwa ne masu hatsari ƙwarai da gaske, wanda ake amfani da ƙwaƙwale na ja'ilan mutane ake tusa musu irin wannan abin. Murhun gidan Annabi ya fi kowa, sandan Annabi ya fi kowa, ƙuran takalmin Annabi da takalminsa ya fi kowa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yaushe zaka ce jahilci zai yawa cikin al'ummar musulmi har su dinga faɗan irin wannan magana? Allah ka tsare mana imani da addini. Allah ya turo Annabi Nuhu ya zo ya gargaɗi mutanensa, ya nuna musu.